Za mu zaburar da al'umma tun daga kan mazaɓa zuwa ƙaramar hukuma zuwa jiha zuwa ƙasa gabaki ɗaya. Al'umma su yi yunƙuri su hango duk wanda suka san yana da wata gogewa, yana da wata ƙwarewa, yana da wata iyawa da kuma adalci da gaskiyar da zai jagoranci mutane bisa adalci. Mu yi yunƙuri mu tallata su, mu fito da su, a ba su dama. Na sa ran za mu nemo 'yan uwanmu masu tunani irin namu a kowane lungu da saƙo a ƙasar nan. Shi sa muka ga ya kamata mu zo mu tuntuɓi iyaye irin su Obasanjo da suke a kudancin ƙasar nan, domin ya ga sanda ƙasar nan kafin ta samu mulkin kai. Sun ga irin ƙoƙarin da suka yi a matsayinsa na soja, ya zo ya ba da gudunmawa a matsayinsa na ɗan siyasa zaɓaɓɓen shugaban ƙasa. So mun tabbata yana da shawarwari da zai bamu, ba wai na wani yanki kaɗai ƙwaya ɗaya ba. Kuma wannan shine ya kawo mu, kuma za mu ci gaba da zaƙulo irinsu a kowane lungu da saƙo suke a ƙasar nan, ba wai arewa kawai ba, don mu nemi shawarwarinsu. Kamar shawarar da ya bamu, kuma za mu je mu duba cewa wannan yunƙuri na wannan ƙungiya da muka yi, kar mu batta ta tsaya arewa kawai, mu faɗaɗa ta zama ƙungiya ce ta ƙasa baki ɗaya, domin a kowane lungu da saƙo na ƙasar nan akwai irinmu irinmu da suka damu da abin da yake faruwa kuma suke son lallai a gyara. Wannan shine abin da ya kawo mu gurinsa, kuma za mu ci gaba da karɓar shawarwarinsa insha Allah. To wannan ɗan bambancin shine mu yanzu mun lashi takobi cewa ɗaya daga cikin matsalolin da suke haifar mana da ci baya shine rashin kyakkyawan shugabanci da kuma shugabanci na adalci da nagarta. Ba mu ce mun fi kowa iyawa ba, amma mun yarda cewa a arewa da kuma ƙasar nan gabaki ɗaya muna da nagartattun mutane, muna da gogaggun mutane waɗanda idan aka ba su dama, ba wai lallai suna cikin wata jam'iyya ba ne, a duk inda suke za mu zaburar da al'umma tun daga kan mazaɓa zuwa ƙaramar hukuma zuwa jiha zuwa ƙasa gabaki ɗaya. Al'umma su yi yunƙuri su hango duk wanda suka san yana da wata gogewa, yana da wata ƙwarewa, yana da wata iyawa da kuma adalci da gaskiyar da zai jagoranci mutane bisa adalci. Mu yi yunƙuri mu tallata su, mu fito da su, a ba su dama su zo su gabatar da abin da suke yi. Ba mu ce mun rena wa duk wanda yake kai yanzu ko wanda suka yi a baya, amma dai tun da mun ga kullum cewa ake gara jiya, gara jiya, gara jiya, kuma a yadda ake tafiya an mai da siyasa ta zama ta kuɗi, ta zama ta ubangida, ta zama ta iyayen gida. Suna ɗora mutane shugabanci wanda ko sun iya ko ba su iya ba, ko sun dace ko ba su dace ba, ko suna da wata ƙwarewa ko babu, a zo duk yadda suka dama haka ake sha. So muke son mu zaburar da 'yan ƙasa daga arewa da yake mu ne muke da ƙuri'a mafi yawa, kuma mu zaburar da 'yan Najeriya masu jefa ƙuri'a cewa su daina la'akari da ɗan abin da za a ba su ranar zaɓe, su daina la'akari da masu kuɗi ko masu muƙami su dinga dasa mana mutanen da ba su ne suka cancanta ba. To wannan shine abin da muke burin yi, kuma za mu nemi haɗin kan duk wanda yake son ya ba da wannan gudunmuwa. Insha Allah za mu kai ga nasara. Babban ƙudurinmu shine a samar da shugabanci na gari, shugabanci bisa adalci a kowane mataki tun daga mazaɓa har zuwa kan shugaban ƙasa. Wannan shine babban burinmu, shine babban hadafinmu, domin muna tunanin idan ka samu shugabanni adalai masu gaskiya, insha Allahu kashi 70 zuwa 80 na matsalolinmu za su kau insha Allah. Yana daga cikin gaɓoɓin da muka ware za mu samo masana gogaggu da suka san harkar tsaro, ko suna cikinmu ko ba sa cikinmu, za su fito mana da sakamako da shawarwarin me ya kamata a yi. Yana daga cikin gaɓoɓin da muka ware muhimmi akan maganar tsaro. A yanzu ba mu kai ga fito da me za a yi ba, amma muna da kwamiti da suke aiki a bayan fage, za su fito mana da waɗannan shawarwari.
Mu haɗa da shawarwarin da ake ta bayarwa a baya, mu ga me za mu iya gabatarwa don a cimma nasara insha Allah.